Ma'aikata a sassa daban-daban na duniya na gudanar da gangamin ranar kwadago a yau Juma'a, wanda ya kasance 1 ga watan Mayu, kamar yadda aka saba kowace shekara, inda a yankuna da dama ma'aikatan ke neman hakkokinsu kan batutuwa daban-daban, inda aka gudanar da arangamar masu irin wannan gangami da jami'an tsaro a ƙasashen Faransa da Turkiyya, wanda ya kai ga kame mutane masu tarin yawa. Ga dai Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Ranar kwadagon ta bana ta zo a daidai lokacin da tsadar makamashi a ƙasashe da dama ke ci gaba da wahalar da ɗimbin ma'aikata sakamakon tsadar rayuwa da hakan ya haifar. Inda a Paris aka ga yadda dabannan 'yan kwadagon suka baza a tituna tare da neman gwamnati ta yi duba wajen kyautata yanayin aikinsu baya ga ƙarin albashi da kuma ɗaukar matakin daidaita hawar farashin kayayyaki, ciki har da makamashin, lamarin da ya kai ga hatsaniya tare da tarzoma da ta tilasta shigowar 'yan sanda har da kame ɗimbin masu zanga-zangar. Can a Turkiya ma aron gama aka yi tsakanin masu gangamin ranar kwadagon da jami'an 'yan sanda, waɗanda suka yi amfani da hayaki mai sanya kwalla wajen tarwatsa dandazon, baya ga kame wasu akalla 550. A sauran ƙasashen Turai ma an ga makamantan gangamin, yayin da can a Amurka makamancin tattakin da aka yi wa lakabi da "Babu makarantu, babu aiki, babu kasuwa" aka ga da fifin jama'a, musamman a birnin New York, inda aka ga fitowar ɗimbin ma'aikatan kamfanin Amazon da Teamsters biye da tsirarin 'yan siyasa da suka mara baya wajen wannan tattaki, cike da buƙatar samar da sauye-sauye da ba da cikakken 'yanci ga rayuwar ma'aikata.
To a gaishe da Azima. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana cewa bashin biliyoyin daloli da majalisar ke bin Amurka ba abin tattaunawa a kansu ba ne, ya zama wajibi a biya su kawai. Kalaman Guterres dai na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce gwamnatin Washington ta gabatar da wasu sharuɗa kafin sakin kuɗaɗen da Trump ya toshe. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalaman nasa.
The money we are talking about is referred to assessed.
Wannan kuɗi da ake magana gudunmuwa ce ta wajibi. Karo-karo ne na dole tsakanin dukkan ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba a wata tattaunawa ko sulhu a kansu. Lallai, za mu yi ƙoƙari wajen ci gaba da kawo sauye-sauye masu muhimmanci don ɗaga martabar wannan cibiya ta yadda za ta sauke nauyin al'umma da suka rataya a wuyanmu. Amma kada ya cakuɗa abubuwan nan.
Separate things.
Fassarar kalaman babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan. To a nan wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa Iran ta yi nasarar lalata akasarin sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya sakamakon yaƙin da aka gwabza a tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Binciken da kafar talabijin ta CNN ta gudanar ta ce akalla sansanoni 16 suka lalace sakamakon harin da Iran ta kai da makami mai linzami mai cin dogon zango a yankin. Bayanai sun ce lalacewar da wasu sansanonin suka yi ya kai mizanin da ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukan da aka kafa su ba. Binciken ya ce hare-haren sun lalata kayan aikin soji da na sadarwa da kuma matsugunan da soji suka zama, abin da ya tilasta wa sauyawa wasu daga cikin sojojin wurin zama. Wasu masana sun ce kimar adadin ta'adin da hare-haren suka yi ya yi girma sosai saboda lalacewar kayan aikin sojin da aka gani wanda ya zarce kiyasin da hukumomin Amurka suka yi. To a nan kuma hukumar sojin Iran ce ta yi gargaɗin cewa za ta kaddamar da har-haren ramuwar gayya masu tsanani kan sansanonin Amurka idan har gwamnatin Washington ta sake kaddamar da wani sabon harin soja a kanta. Wannan barazanar na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar duk da cewa an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tun farkon watan Afrilu. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah ta bayyana goyon bayanta dangane da kiran Amnesty International wajen gudanar da bincike kan mutuwar Fulani 150 da ake tsare da su a jihar Kwara. Shugaban ƙungiyar Baba Usman Ngelzarma ya mana tsokaci a kai kamar haka.
Eh to, ai gudanar da bincike ai ya zama dole, ai ba za a rasa ko ran mutum ɗaya aka rasa ai rai ne, kuma babu abin da zaka kimanta shi da shi, balle ran mutum 150 alaje. Ai dole bincike ya kama, a yi bincike a ga shin na farko ma shin me yasa aka ebo wa'annan mutanen tuko aka riƙe su, me ne laifin da suka aikata har ya kai ga kuma aka riƙe su ba tare da kyakkyawan kula ba har mutum 150 daga cikin su suka mutu. To ai al'umma ne, 'yan ƙasa ne wanda suke da 'yanci a matsayin su na 'yan ƙasa, kuma suke da haƙƙi akan gwamnatin ƙasa, wanda kuma gwamnatin ƙasa ya kamata ta bi kadunsu a ga me ya kawo dalilin da ya sa suka mutu, waye ne ya yi sakaci don a hukunta shi, a yi bincike, kyakkyawan bincike, kuma a hukunta dukkan wanda yake da hannu wajen aikata wannan laifi. Ko tun farko ita gwamnatin Kwara me yasa bata mayar ma da hankalinta kan wani al'amari ba tun lokacin da aka riƙe wajen mutum fiye da 2,000 a wannan ƙauyen a Rogo din? A wancan lokacin Shugaban karamar hukuma na wannan local government din ma bai ma san da al'amarin ba, bai ma kula da al'amarin ba. Sojoji kawai su suka riƙe su, su suke ba su abinci daidan yadda za su iya yi.
Shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a Najeriya, Baba Usman kenan. To a nan wani bincike da cibiyar kula da makamai ta Najeriya ta gudanar ya gano cewa akwai fargabar yaduwar haramtattun makamai sama da miliyan 5 a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Daraktan cibiyar shiyar kudu maso yamma, CP Abiodun Alamutu mai ritaya, ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da ya gabatar. Ya ce babban abin da ke janyo wannan matsala shine rashin tsaron iyakokin ƙasar, wadda ke ba da damar shigo da makamai daga ƙasashen waje cikin sauƙi. Cibiyar ta bayyana cewa wannan yawa na makamai shine babban abin da ke rura wutar rashin tsaro, ciki har da ayyukan 'yan fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran laifuka a yankin. Gwamnatin Najeriya ta bayyana shirin samar da sufurin jiragen ƙasa na birane a garuruwan Legas da Kano da kuma Kaduna, wanda zai laƙume makudan kuɗaɗe. Ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ne mana ƙarin haske kan aikin kamar haka.
Ita wannan wani babban yunkuri ne wanda majalisar koli da kuma ƙarƙashin jagoranci mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko, cewa lalle ne idan ana son wato a cimma moriyar harkar sufuri a wannan manya-manyan birane na Lagos da Kano da Kaduna, ya kamata a ce an kirkiro kamar da ake yi a biranen duniya. Idan ka je ka fita, ka je su Dubai, ka je Saudiya, ka je Ingila, ka je America, duk za ka ga wannan abu. Shine mai girma shugaban ƙasa ya ce lalle a je a samo wannan kuɗaɗe masu yawa, biliyan 2 da sama da biliyan 2, domin a samu a yi wa'annan harkan sufuri na jirgin ƙasa a wa'annan manyan birane. Wannan zai rage raɗaɗi na shan wuya da ake wajen sufuri a cikin wa'annan manyan birane da muke da su. Ai kuɗin nan wato kusan kashi 30 ne kawai za a samu, sauran za a nemo ne a lamuni daga ƙasashen duniya, kamar da ake duk da kaga an yi irin wannan